Wanda ba su san komai ba. Don haka wannan damban na zan ba wa Autan Mamman kuɗi ₦150,000. Ga su nan a hannunsa da kera. Zan ba wa Garkuwar da kuɗi ₦150,000 da kera. Irin tamu ba irin tasu wuce, idan kuma yaro ya gani zai iya iya.
Eh, ba shi bana bai ɗan riƙe mana garkuwa, ɗan riƙe mana.
150,000.
Daga mana.
Gobe idan Allah ya kai mu, wanda aka buge zan cika masa ₦50,000, wanda kuma ya buge zan cika mushi kuɗi ₦100,000, da makaɗa da raba musu ₦50,000, da haka 500,000 cash. Yanzu kowa ya san za a yi, amma a yanzu tsakani da Allah, idan aka yi damben nan na wani to ko kuma na ba zan faɗi ba, wallahi ba zan faɗi ba, kuma ya ce ba zan faɗi ba. Amma yanzu kowa ya sani a Najeriya za a yi, kuma harkar nema ce, wanda zai je ga malaman sai je gani, wanda zai yana ya je ga don wannan babban babban dabba ne a duniya. Yau an samu kuma da na yi yawa a duniya. Wasu kuma zai ce Allah ba mu matan Mamman nasara, wasu kuma zai ce Allah ya ba wa Garkuwar da nasara. To da haka muna kowa yawa sani a tare mu yawa, da haka shi kenan.
Bangaren ko'ina da Allah ko haƙuri, na ji wasu suna cewa tsakanina da ɗan Liti akwai abin da na mai, saboda lokacin da ina wasan dambe ba na zama gidan shi ina dambe, ko ba haka ba? Da Allah to ɗan Liti, ka yi haƙuri game da wannan abu, ko da ya ɓata ma da ka yi haƙuri da Allah. Abin da ya sa ni ɗan nan garin ne, nan Tsakuwa ne garin mu, kuma yan uwana da yayannina suna shigowa gidan damben nan. To ka gani kuma ban san yan uwana su ga ana duka na gaba na gara in tsallake can wajen, ko ba haka ba? Amma ka yi haƙuri.
Na ya
Ayya sai.
Lokacin waɗansu babu waɗansu. Za ka ga yawon ko zai ne.